Farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya na ci gaba da ɗagawa a dalilin rage adadin man da wasu ƙasashe suka yi ga albarkatun mai da suke fitarwa zuwa kasuwannin duniya da kuma takunkumin da ƙasar Amurka ta ƙaƙabawa ƙasashen Iran da Venezuela. Ana sa rai a watan Yuni wakilan ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur za su yi zama, inda za su duba yiwuwar ci gaba da rage adadin mai da suke fitarwa ko kuma akasin haka. Daga ƙarshe, ra'ayin ƙasar Saudiya a matsayin wacce tafi kowace ƙasa albarkatun mai ne zai yi tasiri. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gana da malaman addinin Musulunci a fadarsa, inda malaman suka yi wa shugaban murnar sake zaɓensa da aka yi a wa'adin shugabanci karo na biyu. Kafin nan shugaban ya yi irin wannan ganawa da jagororin ƙungiyar addinin Kirista ta Najeriya, inda su ma suka yi masa murnar sake lashe zaɓen da ya yi. Shugaban da shugabannin addinan guda biyu sun jaddada muhimmancin sauke nauyin shugabanci da ke kan shugabannin, tare da kira da shugabannin addinan da su ba da gudunmuwa wurin ƙarfafa zaman lafiya tsakanin al'ummar ƙasar da kuma gyaran tarbiyya. Majalisar Ministocin Ƙasashen Larabawa guda huɗu ta yi zama na musamman a cibiyar ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Larabawan da ke birnin Tunis a ƙasar Tunisia, inda suka tattauna kan matsalolin da Iran ke haifarwa da kuma hanyoyin ɓullo musu. Ƙasashe mambobin wannan majalisa sun ƙunshi ƙasar Saudiya, Masar, Bahrain da kuma ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Hakanan majalisar ta tattauna ta yadda za a tunkari ƙasar Iran ta ɓangaren yadda take yaɗa farfaganda ta kafafen yaɗa labaru da kuma shishshige cikin lamuran siyasar wasu ƙasashe. Kuma ana sa rai za a tattauna waɗannan batutuwa a babban zaman majalisar na ministocin ƙasashen Larabawan da ke tafe. Wani bincike da aka gudanar a ƙasar Austria ya nuna cewa maharin da ya kashe musulmi 50 a ƙasar New Zealand na da alaƙa da wata ƙungiyar 'yan tsatsauran ra'ayin kishin farar fata a ƙasar. Bincike ya nuna cewa wani mai suna irin na maharin ya aika da tallafin kuɗi ga shugaban ƙungiyar a Austria mai suna Martin Sellner. Martin Sellner ya tabbatar a shafinsa na YouTube cewa ƙungiyarsa ta samu tallafin kuɗi a shekarar 2018 daga wani mai suna irin na maharin. Jami'an 'yan sanda a New Zealand sun ce suna nan suna gudanar da bincike a sassa daban-daban na ƙasar da ma sauran ƙasashen Turai duk dai akan harin. Hakanan shugaban Austria Sebastian Kurz ya ce suna duba yiwuwar rushe ƙungiyar ta masu ra'ayin fifita farar fata a ƙasar. Harin bom a wani wuri mai cike da hada-hadar jama'a mai ɗauke da otal-otal da gine-gine da kuma gidajen abinci a birnin Mogadishu na ƙasar Somalia ya halaka akalla mutane 15. Babu wata ƙungiya da ta ce ita ta kai wannan harin, amma ana zargin ƙungiyar Al-Shabaab mai alaƙa da ƙungiyar Al-Qaeda da hannu a cikin irin wannan hari, kasantuwar cewa ta sha kitsa irin wannan harin a baya a ƙasar Somalia da kuma ƙasar Kenya mai maƙwabtaka da su. 'Yan sanda sun ce akwai yiwuwar adadin waɗanda harin ya shafa ya ƙaru. Bayanai kuma sun nuna cewa an samu mata da yara cikin waɗanda harin ya ritsa da su. Lamarin da ya sa jama'a ke tofin alatsi ne kan masu hannu a cikin wannan harin na rashin imani da tausayi.